والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, kuma wanda shine yini na 14 ga wannan wata na shida a Musulunci, wato Jumada Thani kenan, inda hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya dace da 5 ne ko nawa? 5 ga watan 12 miladiya, shekara 2025, wanda da ikon Allah ta'ala muke a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda muna karatu ne a cikin littafin wato Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi da ya kamata ya rayu a kai don ya yi daɗin kai a duniya kuma ya yi daɗin kai a lahira. Ubangiji ka ba mu dacewa, ka arzuta mu ikhlasi da kuma aiki da gaskiya da faɗinta. Wanda yau karatunmu za mu tashi ne akan wato gaba mai taken mali ahli zummati, abin da wato yake akan wato kafiran amana, kafirai waɗanda aka wato ƙulla zaman lafiya tare da su. Kamar yadda muka karanta sati da ya wuce cewa wane ne ya kamata a ƙulla wannan yarjejeniya da shi, muka ce malam ya kawo nan wato ainihin wanda zai tsayi da wannan sai ya zama jagora ne ko mataimakinsa ko abin da ya kama da haka. Wanda yau inda za mu tashi ne menene yake a kansu, menene abin da yake a kansu. Ya ce li ahli dhummati, wajibi ne ga waɗanda aka yi alkawalin zaman lafiya tare da su, alal muslimina, akan musulmi, hifdhu arwahihim wa amwalihim wa aradihim, dole ne a kiyaye rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu, wa adamu adiyatihim, da kuma rashin cutar da su, ba za a cutar da mutum ko da ɗaya ɗaya ba a cikinsu, ba a cutar da su, ma waffau wato bi ahadihim, matuƙar dai sun cika alƙawarinsu. Abin da ya zan wajibi akan musulmi su tsare ma kafiran amana, in dai sun tsaya da amanar da aka kulla da su na zaman lafiya, to haƙƙin da ya wajibi akan mutane musulmai dole su tsare musu rayukansu. Kaddan ku ce kafiran banza ne, bari ku dinga kashe su yadda kuka ga dama, ba a yadda da wannan ba a musulunci. Ko ku tare su ku ƙwace dukiyarsu ku ce arna ne, ba a yadda da wannan ba a musulunci. Ko ku ci mutuncinsu, irin yadda yake faruwa a wasu ɓangarori. Mun sha ganin irin wannan a wani ɓangarori. Idan aka sami irin wato duk da munan ba mu da wannan melange ɗin nan, rabi musulmi rabi wato waɗanda ba musulmi ba, ba mu da waɗanda muke da wani alƙawalin zama na zaman lafiya tare da, saboda ba mu da kirista, ba mu da arnan gona. Mu musulmi ne. Problem ɗinmu guda ɗaya ce kawai, rashin karatu. Ko kuwa? Eh, mu ba mu da arna, ba mu da arnan gona, ba mu da kiristoci. Waɗanda suka ce kiristoci ne, waɗannan dukkansu labari. Yawwa, to meye mu matsalar da muke da ita? Shine rashin karatu. Su kuma wani ɓangarorin suna da wannan melange ɗin, ga arna ga musulmi, kiristoci waɗanda ana da tsari na alkawalin zaman lafiya. Amma idan an samu wani ɓangare can, wato wasu arna suka ci mutuncin wani musulmi, to kawai musulmi na nan 'yan zaman kashe wando, waɗanda ba su da aiki sai lalata, 'yan shaye-shaye, waɗanda ba ruwansu da addinin ma, kawai sai su dinga bi shagunan arna da ke nan zaune wanda an yi alkawalin zaman lafiya da su, kawai a tare 'yan daba, 'yan sara suka, su tare daga can kwanar zuwa iya waccan kwanar.
Ba shiga ba fita sai sun gama fashi cikin shagunan waɗanda Kiristoci ne ko abin da ya kama da haka. Wanda wannan bala'i ne, ya ci karo da karantarwar Musulunci, ya ci karo da abin da shari'a ta shimfiɗa. Wannan ni na taɓa gani da idona. Wata rana mun taho daga a mota, za mu taho, zan zo gida, kawai muna zuwa wani gari, kawai ba hanya, muna bisa fa babban titi na ƙasa da ƙasa, kawai wai a'a, wai 'yan sara suka sun gintse hanya, suna nan sai sun gama fashin su tukunna, in ya so su ba da izini a wuce. Kuma gwamnati tana nan da komai da hukuma, amma ba mai iya wani abu a kai. Haka kuma ake ta rayuwa. To wannan a shari'ar Musulunci ba a yadda da wannan ba. Ba a taɓa dukiyarsu, ba a taɓa mutuncinsu, kuma haka ba za a kashe su ba, za a bar su su zauna lafiya, matuƙar dai sun cika alƙawalin da aka yi da su, falam yankuthuhu, ba su warware shi ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce a hadisi: man adha zummiyan fa ana khasimuhu yawmal qiyama. Duk wanda ya cutar da kafirin amana, to ni ne alƙalinsa, ni ne abokin jayayyarsa a ranar ƙiyama. Sai dai wannan hadisin wato bai inganta ba. Wannan hadisin ba ingantacce ba ne da ya ce wanda ya cutar da kafirin amana ni ne abokin wato gwabzawarsa, ni zan yi alƙalanci da shi a gobe kiyama. Hadisin bai da inganci wato, amma malam ya kawo shi a nan, wato me yake da suna, a matsayin istidlali da shi. Fa inhum nakathu ahdahum, idan sun warware alƙawalinsu, wa naqaduhu, suka kwance shi, birtikabi ma min sha'anihi naqadul ahdi, wato ta hanyar aikata, yana daga cikin sha'anin aikata wannan abin ya nuna warware alƙawali, a wannan lokacin hallat dima'uhum wa amwaluhum duna nisa'ihim wa auladihim. A wannan lokacin ya halitta a zubar da jininsu, ya halitta a ƙwace dukiyarsu, a ribance ta, amma banda matansu, banda 'ya'yansu. Saboda ni la yu'khadhu al-mar'atu bi dhanbi ghairihi, ba a la yu'khadhu al-mar'u bi dhanbi ghairi, ba a kama mutum da laifin waninsa. Wane ne ya laifi, to ba za a kama wanda yake tare da shi ba, wanda ba shi ya yi laifin ba. A za a kama wanda ya aikata laifin ne da kansa kawai. Wato su ba za a kama su ba, 'ya'yansu da matansu. Amma su waɗanda suka yi jagorancin warware alkawalin ta hanyar kashe wani musulmi, ko ta hanyar lalata da wata daga cikin 'ya'yan musulmi, ko kuma ta hanyar yin fashi ga mutane musulmai, aka kuma kai musu wato bayani akan sun fa fara saɓawa, su ɗauki matakin hana masu lalata a cikin su yi lalata, kuma ba su yi maganin abin ba, to shikenan yanzu sai a ɗauki mataki daga wajen mu, mu ce ba mu aminta da abin da suke aikatawa. Kenan in sun cika alkawali, za a cika musu alkawali. Idan ba su cika alkawali ba, to shikenan sai a farmake su, a karkashe su in ta kama a kashe su, a ƙwace dukiyarsu a matsayin dukiya wadda aka rin galaba a kansu. Sa'annan babu ruwanmu da cewa 'ya'yansu sun zama ganima da matansu, ba mu da wannan. Kenan wannan shine abin da yake ta haƙƙinsu ne. In sun tsayu da amana, to mu ma za mu tsaya musu, mu tsare wato rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Ba za mu yadda a cutar da su ba, ba za mu cuce su ba, ma dama dai sun cika alkawali. Amma in ba su cika alkawali ba, to shikenan babu duk wannan. Allah ka taimake mu. Kenan wannan shine gabar da muka tsaya a kanta, wadda ta ɗauko wato akan bayani akan tun daga wato me yake da suna ƙulla alkawali na zaman ainihin lafiya tare da kafirai na amana ko abin da ya kamata. To abu na gaba shine alhudnatu. Wato huduna shine wato a zauna a tattauna akan a tsaida yaƙi, a ci gaba da zaman wato ainihin zaman lafiya tsakanin waɗanda ake yaƙi tare da su. Sai a zauna a tattauna, yanzu mu ba junanmu tazara, a aje yaƙi tsawon shekara 2 ko shekara 3 ko kuma wata 2 ko wata 1 ko abin da ya kama da haka, a ɗan huta a tsakani. Yace yajuzu aqdul hudna ma'al muharibina, ya halitta ƙulla wato alƙawalin sulhun tsaye da yaƙi Tsakanin wayanda ake wato yaƙi da su, idza kana fi dhalika tahqiqu maslahatin wato muhaqqiqatun lil muslimin. Amma fa idan ya kasance a cikin ƙulla wannan sulhun na zaunawa a daina yaƙi da juna akwai wata maslaha tabbatacciya da musulmi za su samu, akwai wata cin nasara, akwai wani wato ainihin riba da musulmi za su samu a ciki. Amma an babu wannan, su ne za su samu riba ko an tsaye da yaƙin, to aikin banza ne. A idan aka tsaye da yaƙin za mu samu wani abu na musamman da zai amfane mu ya ƙare mu, to babu laifi sai a tsaya wato me yake da suna a kulla wannan sulhu na tsaye da yaƙi. Faqad hadana sallallahu alaihi wa sallama fi hurubihi kathiran min al-muharibin. Haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato zauna an yarjejeniyar tsaye da yaƙi a cikin yaƙukansa tare da abokanan yaƙi. Wa min dalika, na daga cikin haka, muhadanatuhu li yahudil Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da yahudawan Madina inda nuzulihi biha, lokacin da ya zo Madina. Da ya zo garin Madina bai tsaya wata wata ba, sai ya bi dukkanin manyan wato Yahudawa da suke da mulki a wannan gari, ya je ya same su, aka yarjejeniyar ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba ku shiga cikin mutanen da za su yaƙe mu, kamar yadda mu ma dama mu haka ne, mu ba mu yaƙin ku, ba mu shiga cikin mutanen da za su yaƙe ku, mun alƙawalin zaman lafiya. To annabi ya yi haka da mutanen Madina, amma annabi yana zaune da su sumul ƙaƙal, bai taɓa sa aka cutar da wani mutum ɗaya nasu ba, hatta naqadu ha, sai da suka warware wannan wato alƙawalin, wa ghadaru bihi sallallahu alaihi wasallama, suka shirya ma annabi sallallahu alaihi wasallama makirci maƙarƙashiya a ƙarƙashin ƙasa. Faqatalahum wa ajlahum anha, annabi ya yaƙe su ya kore su daga garin Madina. Aka ce an ba ku lokaci kaza ku kwashe ƙwanku da ƙwarƙwata ku kubar garin nan. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu hukunci, kamar yadda Allah ya yi bayanin wannan a cikin suratul Hashri. Allah ya faɗi bayani akan haka, wanda su ainihin sun yi tsammanin wato yanayin da suke cikin shi na tsaro ba wanda ya kai ya iya taɓa su balle har ya yi galaba a kansu. Sai gashi annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma da makami ba, kawai cewa kai ku fita tunda kun warware alƙawali, ku bar gidajenku da komai naku, shikenan. Kuma haka akai. To amma in sun tsaya sun tsaida wato ba su cutar da kowa ba, to babu laifi wannan, sai a wato me yake da suna sai a ci gaba da zama tare da su. To kaji ba harafin bawon ya ce al-mu'ahada, har yau dai alƙawali. Yajuzu aqdu mu'ahadati adami i'tida'i wa husni jawari bainal muslimina wato wa adaihim. Wato ya halitta a zauna shi ma dai har yau a ƙulla alƙawali na sulhun zaman lafiya, babu ta'addanci, kuma za a yi zama mai kyau na maƙautaka tsakanin musulmai da maƙiyansu, kamar yadda aka zauna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Madina. Idza kana dhalika muhaqqaqan, idan wannan ya kasance mai tabbatarwa ne, li maslahatin rajihatin lil muslimin, ga wata maslaha mai rinjaye ga musulmai wadda za ta amfane su ta taimake su. In akwai wannan babu matsala, sai a zauna a ƙulla wannan. Amma in babu wannan to babu wani cin nasara kenan. Faqad aqada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al mu'ahadati, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla wato alƙawalla irin wannan na wato amana da zaman lafiya tsakanin shi da arna. Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: nafi lahum bi ahdihim wa nasta'inu Allah alaihim. Za mu cika musu da alƙawalinsu kuma za mu nemi taimakon Allah a kansu. Mu dai ba za mu warware alƙawalinsu ba idan mun yi tare da su, kuma in sun cika mana za mu cika musu, kuma in ko sun warware mamu za mu nemi taimakon Allah ya ba mu galaba mu rinjaye su. Wannan hadisi ingantacce ne. Malam ya ce ƙala ta'ala, Ubangijinmu ya ce wato illal ladina ahadtum inda almasjidil haram, duk wanda ya warware muku alƙawali ku yaƙe shi.
Sai fa kaɗai waɗanda kuka ɗaura alƙawali da su a gurin masallaci mai alfarma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum. In dai sun tsayu da alƙawalin nan ba su warware shi ba, kuma ku tsayu da wannan alƙawalin, kar ku warware musu. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu tsoron shi, masu kiyaye dokokin shi. Ba daidai ba ne ka yi alƙawali da mutum ka warware masa. An gane ko? Allah ya faɗi wannan suratul Tauba. Wa harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qatl mu'ahidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta kashe wato kafiri na amana. Faqala, yake cewa man qatala mu'ahidan lam yarah ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe wato kafiri na amana wanda aka yi alƙawalin zaman lafiya tare da shi, sam kwata-kwata ba zai taɓa jin ƙanshin gidan aljanna ba. Duk wanda ya kashe kafirin amana, ba wai ya shiga aljanna ba, ƙanshinta ma ba zai ji ba, saboda ya yi abu mara kyau, ya yi mummunan abu. Kaga wannan an sama musulmi ƙaidi kenan, kas su kuskura wato wani ganganci ya ɗauke su su taɓa kafirin da aka yi alƙawalin zaman lafiya tare da shi, don a nuna musulunci yana son zaman lafiyar. Ba a yadda wani ɗan cikin musulmi ba guda ya farma wani mutum kafiri har ya kashe shi, ma dama an kulla irin wannan alƙawalla. Shi yasa aka ce duk wanda ya aikata haka ba zai shiga aljanna ba, ba wai shigar ta ba, ƙanshin ta ma ba zai yi. Wannan hadisin Bukhari yake. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inni la wato ahbisu bil ahdi, inni la wato akhisu bil ahdi. Yake cewa ni bana warware alƙawali, bana taɓa kwance alƙawali idan an yi shi, ina tsayuwa da shi in cika shi, ban yadda in yi wannan. Wala wato ahbisul wato barid, kuma ban taɓa ainihin tsare wato irin wanda za a ce baridi ne, wanda za a aiko a matsayin kaza kaza ya kawo saƙo ko abin da ya kama da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna yadda ake zaman lafiya tare da al'umma ba tare da cutar da su ba, kamar yadda ka'ida ta ce la darara wa la dirar, kar ku cuta, kar a cutar da ku. Amma idan an cutar da ku, to kuna da ikon kun iya ɗaukan mataki don wannan abin kar ya ƙara wato ainihin ci gaba. Da haka dai a cikin tsari na zama tare da mutanen da ba musulmi ba, akwai tsarurruka da shari'a ta tsara mataki bayan mataki don zaman lafiya ya ɗaure ba tare da an cutar da wato al'umma ba. Sannan ya ce ja jimun, ya ce as-sulh, yadda ake yin sulhu. Ya ce ya juzu lil muslimina wato an yusalihu min a'da'ihim man sha'u idza tarru ila zalika. Ya halitta ga mutane musulmai su yi sulhu tsakaninsu da maƙiyansu, da wato daga cikin waɗanda suka ga dama idan sun buƙatu zuwa ga haka. Su mutane musulmai ya halitta su zauna su yi sulhu tsakaninsu da maƙiyansu cikin waɗanda suka ga dama, amma idan ya zamanto akwai wata buƙata da za ta sa su su yi haka. Wa kana sulhu, wannan sulhun ya kasance wato yuhaqqiqu lahum fawa'ida, wanda wannan sulhun zai tabbatar musu da wasu fa'idodi wato lam yahsilu alaiha bidunihi, wanda ba su iya cimma wannan fa'idar in ba tare da an ɗaura wannan sulhun ba. In akwai wannan, in an iya samun fa'idodin ko ba sulhun, sai a ƙyale shi. Amma in ba a yi wannan sulhun ba, akwai fa'idodin da ake buƙata su zo ba sa samu ba, to sai a ɗaura wannan sulhu ɗin. Irin da ya abin da wato ƙungiyoyin kafirai suka so su mamu a ƙasar nan tamu, suka ɗaure mu zam ta ko'ina, suka hana wani abu ya shigo. Ana kallon mu yake da suna wannan tsari na mu yake da suna tsarin ƙasa da ƙasa, wata ƙasa ta kiyaye mutuncin kaza kaza, menene ake cewa tsarin menene wanda suke faɗi, ba ambargon ba tukunna, diflomasiya wannan da suke cewa, ai kaga shi ne. To ai wannan diflomasiya shi ne kamar wannan irin wannan, in an tsara kaza, in kaga akwai amfani ciki sai ka ci gaba da shi, amma in ka gano cutar da kai za a yi, kawai sai ka zara hannunka daga ciki, kamar yadda muka zare hannunmu daga dukkanin Tafiya wannan ta arna, wadda arna ne ke tuƙa ta, wanda kuma su abin da ke gyara su ne a ciki, ba abin da ke gyara mu ba. Ai kaga haka duka wanda ke cikin wato ƙungiya ta wato me yake da suna sai da yawo, ai kaga abin da ke amfanin su waɗanda suke jagorancin sai da yawon ne suke so, ba wanda zai amfani talakawa ko kuma ƙasashe ƙananu waɗanda suke cikin ƙungiyar ba ne. A waɗanda su suke can nesa masu riƙe da remote ɗin na sai da yawo, injin ɗin ne a nan Afirka, amma su ƙusoshin suna Turai, sai dai su yi haka yadda ƙasar remote, su yi haka da remote, a yi haka kaza muke so, a kashe wani, a ɗaura wani, shi ke. Su arnan ko to ai kajin za a yi taron masu sun fi mutanen mu yawa, saboda su ne dama ake mataron, mu kuma 'yan bayani, saboda mu dama abin da aka ɗauke mu masu gadi ne a Nijar. 'Yan Nijar kawai gardan ne ku, kuna tsaron teran ne na ƙasar Horanshi. To amma daga ƙarshe da Allah ya sa mutanenmu suka holko, kaga sai suka ce sam wannan tsari ba su yarda da shi. Ya ce faƙada salahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ahla Makka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi sulhu da mutanen Makka, sulhal Hudaybiyya, sulhu na Hudaybiyya wancan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Makka, ai daga Madina zuwa Makka dan ya zo aikin haji, kuma kafiran Makka suka hana, mushrikai suka ce sam babu yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka shiga garin Makka a bana, da in ka shiga za a ce mun yi abun kunya, kai kaɗai karin jaye mu, ka bar mana abun haɗi ga Larabawa na duniya, da haka sai dai ka koma, wallahi bana dai ba ka shiga. To Annabi sallallahu alaihi wasallama dai da cikin sulhun akwai alamun an kwari musulmai, amma ya kulla shi saboda akwai wata maslaha da za a cimma nan gaba, aka yadda, wanda kuma da ƙarshe musulmi suka zo suka yi galaba. Kama salaha ahla Najrana, kamar yadda Annabi ya yi sulhu da ainihin wato mutanen Najran ala amwalin yu'addunaha, akan wato wasu kuɗaɗe da za su dinga kawowa a cikin wato me yake da suna hannun al'umma musulmai. Wa salaha ahla Bahraini, kuma ya yi sulhu tare da wato mutanen Bahraini ala an yadfa'u lahu jizyatan, akan su ba da jizya muayyana wadda take tabbatacciya, wadda aka ayyana, duk mutum zai ba da kaza a lokaci kaza da shari'a take buƙata ko abin da hukuma ta musulunci take so. Wa salaha akabi da wato Duma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhu da ainihin wato aka yi wato aka yi menene Akaidara Dumata. Annabi ya yi sulhu da Akaidara, shi ma ya yi sulhu da shi, wato fa hakana damahu ala an yadfa aljizya, wato yayi ƙoƙari ya ainihin tsare dukiyar jininsa cewa zai ba da jizya. To kaga wannan ana kallon menene maslaha. To dama addinin musulunci ba gurin shi ba ya dinga zubar da jinin al'umma ana kashe su ko da arna ne, balantana kuma mutane musulmai. Mu a tafiya ta musulunci ko arna ba so ake yi ta kashe su ba, so ake kawai a bar su su gane amfanin musulunci da alheran da ke ciki har su musulunta. Wannan shine babban gurin musulunci, ba wai a yi ta zub da jini ba irin yadda 'yan ta'adda suke yi a ƙasashenmu. Kawai wata 'yan ƙungiya ta wasu shaiɗanu sai ta koma gefen gari, ta ɗauki 'yan makamai ta koma bayan gari, tana zuwa tana ma al'umma ɗauki ɗaiɗaya, sai kuma ta dinga cewa wai ku al'ummar gari kaza, malamanku suna cewa ku gyara, amma ku kun ƙi ku gyara ne, to mu za mu yi maganin ku, ko kuma a mama ƙasar gaba ɗaya barazana, kamar yadda 'yan ta'adda suke yi da sunan kuma musulunci, alhali su kansu sun fita daga tsarin da musulunci ya shimfiɗa ma al'umma. Su kansu cikin ta'addanci suke, amma tare da haka gani suke wai su ne kan daidai, al'umma ke kan kuskure. Allah ka shirye mu, ka tsare mu daga bala'i irin nau'in nan mutane waɗanda suke wato zama barazana ga rayuwar al'umma irin waɗannan kwanuka da muke ciki. Da haka wannan gaba ta karantar da mu ababe waɗanda suke wato masu mahimmanci a ɓangaren abin da ya shafi wato ƙulla alƙawali na amana tsakanin musulmai Da waɗanda ba musulmai ba, a wannan madda mai tarin albarka da take magana akan ainihin me yake da suna ladabban yaƙi, wanda ta zo cikinta ne dai muka samu waɗannan, wato me yake da suna, ababe da ke ƙarƙashinta. Kenan wannan madda mai magana akan ƙulla alƙawali da hukunce-hukuncen da a ciki. Mun ji ababe masu fa'ida ciki waɗanda kuma ana so musulmai su kula da waɗannan ababe. Ubangiji ka ba mu dace. Abu na gaba shine wato almaddatul ashiratu fi qismatil ganaim. Madda ta 10 ita za ta yi bayani ne cikin abin da ya shafi yadda ake kasa ganima, dukiyar da ake samuwa wato gurin yaƙi, wal fai'i, da kuma dukiyar fai'i wadda ake samu ba tare da an je an gwabza yaƙi ba, wal haraji, da kuma ainihin haraji, wal jizyati, da kuma jizya, wan nafli, da kuma wato nafli shine yi ma wasu mutane ƙari cikin bayan an raba ganima an ba kowa da kowa, sai a gano wane da wane da wane da wane sun cancanci a ƙara musu wani abu daga cikin dukiyar nan ta ganima. Gwamnati a aljihunta ita za ta yi wannan, wanda wannan wani tsari ne wanda a cikin musulunci akwai shi. Wane na musamman ne, bayan an kasa an ba kowa, to sai a ce wane zo da kai da abin hawanka, kuna da kaza kaza da kaza da kaza da kaza, wanda za mu zo mu ji bayanin insha Allah. Kenan ya ce na ɗaya shine wato ainihin ya sa harafin alhamza, ya ce a qismatul ganaim, kasa me yake da suna ganima. Yace alganimatu hiya almalu alladhi yumlaku fi daril wato alkharib alharbi. Yace ganima dukiya ce da ake samu wadda ake mallakarta a gari ko gida wanda aka yaƙe su, aka yi galaba a kansu. To su ne wannan ita ake kira da suna ganima. Ya an samu wannan dukiyar, to za a zo da ita a kawo ta gaban shugaba wanda shi ne jagora na al'umma gaba ɗaya. Sawa'un in zamanin annabi ne, annabi ake kawo sallallahu alaihi wasallama, in kuma a yanzu ne a ce akwai wanda aka naɗa a matsayin amir, amirul am, to duk abin da aka samu za a kawo gabansa ne, shi kuma sai ya ga menene ya dace a yi, ya bi bisa yadda shari'a ta tsara. Ya ce wa hukumuhu, hukuncin ita wannan dukiya, an yi khammasa faya wato faya khudha al-imamu khumsahu wa yatasarrafu fihi wato bil masalihi lil muslimina, bil maslahati lil muslimin. Wato in an samo ita ganima, za a wato yi khumsinta, za a kasa ta gida gida biyar. Da an kasa ta gida biyar, sai shi amir gaba ɗaya sai ya ɗauki khumsi guda, ya ɗauki kashi guda. Wannan kashi guda ɗin zai dinga sarrafa shi ne cikin abin da zai zamanto gyara da maslaha ga mutane musulmai. Oga kwata-kwata za a ware wani dukiya a sa hannunsa. Wannan dukiyar a cikinta ne zai ɗan yi abin da yake da alaƙa da abincin gidansa da sauransu. Sa'annan kuma ba irin kamar yanzu ba yanda abu ya lalace, da an ce wani shugaba ne aka sa dukiya a hannun shi, kawai shi kenan, ba ya ma kowa wani unwani da ita, kawai narke ta zai yi daga shi sai 'ya'yan shi. Ba haka ba, su wancan tsoron Allah ne da su, wanda yan an ba su dukiyar suna jin tsoron yadda za a yi su ci ma wani abu a ciki, haɗari ma ne su a ba su ita, don saboda ga wannan dukiyar sai su kwana da yunwa. Wayancan su haka suke. Saɓanin namu na yanzu ba haka ba ne. Da an ce wani shugaba ne, kawai gani yake kura ta samu rabonta, kawai shi kenan. Da an ba da kaza shi kenan, ba za a yi aikin ba, kuma ba wanda zai gane wani abu. Kuma in kai magana a ce kai ɗan hassada ne, billahi lazi mun ganka kai bakin cikin shugabancin wane kake. To me a cikin shugabancin? Babu komai sai wahala. Allah ta'ala ka kiyaye mu. Na'am. To kaji, wato kenan shi shugaban zai yi aiki da wannan kuɗin kumsi guda ɗaya ɗin wanda zai ɗauka kashi ɗaya cikin biyar, ya ajiye shi don maslaha ta musulmai. Wani a cikin musulmai ya kamu da ciwo ko wani abu ya shafe shi wanda bai iya ɗaukan nauyin kanshi da kanshi, sai a zo a gaya ma shugaba, Kai tsaye sai ya fiddo cikin wannan dukiyar a bashi. Wane ya taho daga gari kaza, musulmi ne, cikin larura yake, wani abu ya mamaye shi wanda ba zai iya fidda kanshi ba, da dukiya ake, sai a tsakuro ciki a yi masa. Haka ake da wannan dukiyar. Da a ƙa'ida har yanzu wa'yan ga préfet da maire duk ana sa irin wannan dukiyar a hannunsu ta al'umma, amma duk suna yin aikin da ita? Kayan tambaye ka, suna yi? Da préfet da maire da mai gari, a ƙa'ida har da mai gari da sarki, duk da yanzu su sarki da mai gari an zare masu ruhi, an zare masu rai, ba su da kubuwar, sun zama kawai kamar da su da talakawa silamai ake, ba wani abu da ke tare da kawai sunan dai an naɗa mishi rawani ne. Ai an zare masu ruhi sarakuna, ba su ko suna da wani motsi. Gajin wani sarki yana da wata magana yanzu mai ƙari ya zab kamar shi ma gwamnati ne, babu. To yanzu préfet da maire da suke su cikin gwamnati suke, a ƙa'ida suke da irin wannan larura. In wani ya taho da wani abu wanda ya ishe shi, bai san yadda zai yi da wannan matsala ba, dole ya kai musu kuma su magance matsala tsaf, a yi komai da komai. Amma ka ga wannan al'amar, ba wai wani wanda zai zo ba na nan ma da larura kuma ba ruwan wani da shi. Sai ko in mutum ya kai maye, mutum ya kai ni maye, fitinanne ne, a kore shi, a watsa mai ƙasa, a yi mai duk abin da za a ce ina nan billahi lazi sai an taimake ni, sa'annan ya samu a ɗan tsakuro mashi. Amma in ba haka ba, kawai kai kauce, ba wanda ya san da kai. Kawai kowa in ya samu me yake mai da abin nan, dukiyar nan kawai mallakinsa ce, tunda Allah ya riga ya sa ya samu wannan naɗin na matsayi, wanda ba haka ake so ba. Allah ka kiyaye mu. Kenan ya ce wa yuqassimu al-arba'at al-akhmasi al-baqiya ala afrad al-jaysh alladhina wato hadaru al-ma'araka. Sannan sai wannan amir ya kasa sauran kashi guda hudun wanda ya ragu a bisa ɗaiɗaikun sojoji waɗanda suka hadarci wajen yaƙi, waɗanda suke hadartar wajen yaƙi, sawa'un duk ɗaya ne, man qatala aw lam yuqatil, wanda ya yaƙi ko kuma bai yi yaƙi ba amma dai ya je, to duk za a rarraba a basu, wanda ya shiga an gwabza da shi ko kuma wanda bai shiga ba amma an fita an tafi ina wajen yaƙin tare da shi. Akwai wani abu da ya tsare, ba haka yake banza ba, don da ko in an je dole sai an ba wasu ku tsare kaza, ku ku kula da kaza, ku mu kuma za mu shiga filin dagar. Ai haka ne ko gaba ɗaya shiga ake, ba a barin waɗanda za su kula da lafiya, ba a barin waɗanda za su kula da ruwa, ba a barin waɗanda za su kula da abinci, ba a barin waɗanda za su kula da me zai shigo me zai fita. Ai ka san a cikin tsarin soja duk sai an samu wannan. To yadda ake tsarin soja wanga na hukuma, to a musulunci ma haka nan ne, dole sai an rarraba su, wani ku kula da kaza, su wani ku. To in an dawo an samo ganima, wannan ganima ta shafi duka gaba ɗayan sojojin da aka yi wannan fita tare da su. To shi ya ce li qauli Umara radiyallahu anhu, saboda magana Umar Allah ya kara mishi yarda da ya ce al-ganimatu liman shahidal wato waqa, ganima tana tare, tana nan, wato tana da alaka da duk wanda ya hadarci wajen yaki. Duk wanda ya je wajen yaki sai an bashi ganima. Fayutal farisu thalathata ashamin ko ashumin, wato wanda yake mayaƙi mai abin hawa, to za a bashi kashi guda uku. Warrajilu ko saman wahidan, wanda ko a ƙafa ya tafi aka je wajen yaƙi, shi kuma za a bashi kashi guda. Wanda da abin hawansa ya tafi, ya hau fa, yana da doki sai ya hau ya tafi aka je wajen yaƙi, aka yi yaƙi aka ƙaro, to shi in an zo wajen kasan ganima kashi uku za a bashi. Shi kuma wanda ya tafi da ƙafarsa kashi ɗaya za a bashi, kashi ɗaya tak. Wani ya ga kamar ba a yi rabon adalci ba ko ya ce ai wancan mai ƙarfi ne kuma aka ƙara mishi ƙarfi. Yo ai akwai wata hikima, wanda baya da ƙarfin in ya ga ana ba mai ƙarfi kaso uku, yanzu ya za a yi? Zai yi tattali shi ma ya tanadi dokin da zai dinga hawa don a bashi wannan kaso uku ɗin. Kuma lokacin da duk kowa ya mallaki dawaki, kaga an ƙara ƙarfi. Amma aka ce soja ƙasa yake tahiya, ai kaga akwai saura.
Kamar yanzu a ce sojoji suna yawo ga ƙasa, ai kaga akwai matsala ce mai tsaro kuma ga ƙasa yake yawo. Yanzu za ya Zandar a ga ya kama hanya ƙasa yana ta cin kwakwa Zandar ya yi, ai kaga akwai matsala, ko ba haka ba? To amma haka ake yi saboda a zaburar da kowa ya dage ya yi na kan shi. Kaga ba haka ba ne yanzu. To kaji za a ba shi kaso uku, kaso guda nashi ne, kaso guda na dabbarsa, to kaso guda kuma fa, kaso guda kuma shi fa,
Ni na dabba na
kaso biyu ne na dabba, kaso guda nashi, haka ake yi.
Ni na abin hawa dabba.
Kaso biyu na abin hawa, kaso guda nashi. Akwai abin da ake yi na nafil wanda me yake da suna, bayan an ba mutum nashi, an ba shi na abin hawan shi, sai kuma a ƙara mai wani ɗoriya wanda nafila ne wanga. Ai shi ne muna maganan, a yayi maganan nafila a baya, a gaba zai zo ya kawo shi. Kenan ya ce wato mai tafiya ƙasa shi kuma a bashi kaso guda. Ya ce ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in, ku sani duk abin da kuka samu na ganima na wani abu na dukiya, fa anna lillahi khumsahu, lalle Allah yana da kashi ɗayan biyar ɗinsa, walin rasuli da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walidhil qurba da kuma dangi na kusa, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wa ibn sabili da baƙo wanda wake yake matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare. In kuntum amantum billahi, za ku yadda da haka ne in kun kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da dokar da muka saukar ga bawanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yawmal furqan, ranar yaƙin furqan. Ya za ku amintu da wannan ne idan kun yi imani da Allah. Haka ake gudanarwa, haka ake yi. Kenan nan malam ya ce tambihun, ƙarin bayani, yusharikul jaishu wato saraya fil ganimati, haka ne ko? Eh, sarayahu, ba haka ba ne? Fil ganimati ya ce wato ainihin yana yin tarayya da ainihin sojojin yaƙi, wato sarayahu, haka ne, ya shariku aljaishu sarayahu fil ganimati, wa idza arsala al-imamu sariyatan min aljaishi faganimat shay'an fa innahu yuqassimu ala sa'ir afrad aljaish. Yana yin tarayya wato sojoji waɗanda aka aika su su je su wajen yaƙi. Misali a ce waɗannan an aike su gari kaza akan su je wajen gudanar da wani yaƙi, amma inda suka je sun je an samu sulhu, ba a yi yaƙi ba, an gyara sun dawo, amma waɗannan su kuma sun samo ganima. To yanzu ga ganima sai a ce ta awon gace su kaɗai? A waɗancan da su za a kasa har da su su yi tarayya da waɗannan, saboda su ma an sun samo ganima waɗannan su ma da su za a raba, su ma dukkansu kowanne ne cikin ayyuka suke. Kenan shi ne ya ce wa idza arsal Imam sariyatan, idan wato shugaba ya aika wata tawaga ta sojoji wadda karancinta shine mutum 10, mafi yawanta mutum 300 misali, min aljaishi daga cikin sojoji, fa ganimat shay'an, in ta samo ganima na wani abu, fa innahu yuqassimu ala sa'ir afradil jaysh, wannan ganimar za a kasa ta akan sauran ɗaiɗaikun sojoji gaba ɗaya. Wala takhussu bihi sariyatu wahdaha, ba za a ce wannan sariya ita kaɗai za ta keɓanci wannan wato ganima ita kaɗai ba, abu ne na kowa da kowa, saboda gobe in baka je ba kai ma kana so in wani ya samu a ɗan maka. To haka ake gudanar da me yake da suna ababan. Duk dai ba wani abu ba ne, ana so a ƙarfafi duka sojoji, kullum mutum ya zamanto yana cikin shiri da kuma bai jin gajiyawa dan an kira shi, saboda ya san yana neman yarda Allah ne, sa'an nan kuma da wani ɗan abu na amfanin rayuwa ta duniya. Sannan ya ce ba alfai'u, fai'i, ya ce alfai'u huwa ma tarakahu al-kuffaru wal muharibuna min amwalin wa harabu alaihi qabla an yuha, wato an yuda hamu wa yuqatalu.
Wato me yake da suna alfai'i shine ya ce dukiya ce wadda kafirai ko kuma abokanan yaƙi suke gudu su barta, su tsere gabanin a cin musu, gabanin a yaƙe su. Da suka ga lalle kamo su za a yi, za a karkashe su, sai su gudu su bar dukiyarsu, wato su bar gidajensu. To wannan dukiyar ita wadda aka samu ita ake kira da suna fai'i. To wannan dukiyar fai'i ita ma ana danƙa ta hannun shugaba ne. Ya ce wa hukuncin wannan dukiya ta fai'i, annal imama ya tasarrafu fihi bil maslahatil khassa, wato shi shugaba shi ke da tasarrufi, shi ke da ikon cewa wani abu cikin wannan dukiya akan wata maslaha keɓantacciya ta musamman, wal amma, da kuma maslaha wadda take ta gaba ɗaya, lil muslimina, ga musulmai. Kenan shi shugaba shi za a bar wannan dukiya ta fai'i ko nawa ce. In dai kafirai an zo a farmake su sai suka gudu suka bar dukiya komin yawanta, in aka zo da ita ba a yi yaƙi ba, a yi ba a gwabza ba, ko sun gudu, to abin da aka samu kaf ɗin shi, yanzu sojoji ba mai ko dala ciki, shugaba za a ba. Yanzu ya rage in ya ga dama ya ba wanda ya ga dama ba cikin sojojin, in bai ga dama ba kawai ya riƙe wannan dukiya ya yi amfani da ita cikin wata maslaha keɓantacciya in ta shafe shi, ko kuma maslaha da ta shafi al'umma duka gaba ɗaya. Ya ce khalqumsi min al-ghanaim, kamar yadda dai tsarin kumsi yake wancan na ganima, wanda ana ware kashi ɗaya a ba a dashi hannun shugaba, shi zai yi amfani da shi a buƙata da ta shafe shi ko kuma buƙata da ta shafi ainihin al'umma gaba ɗaya. Ya ce ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce ma fa Allahu ala rasulihi, abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa shi ya zama fai'i ne, ya zama dukiya ce ya danka ta ga manzon shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, min ahlil qura, na ma'abuta ainihin wani gari, falillahi walin rasuli walidhil qurba. Wannan dukiya Ubangiji tabaraka wa ta'ala mulkinsa ce, sai manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ainihin ma'abuta kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal yatama, da marayu, wal masakin, da kuma miskinai, wa ibn sabil, da bako wanda yake kan tafarki, wanda ainihin tafarki na balaguro wanda guzuri ya kare masa. Allah ce kaila yakuna dulatan bainal aganiya minkum, dan kar wannan dukiya ta zamanto wato tana zagaye ne tsakanin mawadata su kaɗai daga cikinku. Akwai wanda bai da ƙarfin zuwa so yaƙi, balantana a ce shi ma yana samu. To akwai wanda baya da wannan, tsoho ne, dattijo, baya cikin sojojin yaƙi. An je can yaƙin an samo ganima, can ma an samo ganima, can ma an samo ganima, an samo ganimomi, amma zaratan sojoji duk ake raba ma. To aka samu fai'i, to sai a sa ta hannun shugaba, shi kuma shi zai tsaya ya duba ya ga su wane ne dattijawa masu rauni cikin gari waɗanda ba su iya zuwa yaƙi kuma ba su da mai tallafa musu. Daga aljihun shi sai ya dinga yi musu salar a ƙarƙashin ƙasa. A haka ne ku? Kuma ya duba ya gani masallatanmu suwa da suwa ne ne limammai da ladannai. In gwamnati tana da kuɗi duka sai ta ɗauki nauyinsu ta dinga yi musu salar duka a ƙarƙashin irin wannan dukiyar. To yanzu wace dukiya ce za a cewa ita ce matsayin fai'i a Nijar? Wace dukiya ce za ku iya cewa wadda za ta zama hannun shugaba take ya juya ta yadda ya ga dama?
Sai dai ta waƙa
Sai dai ta
wanda fi wani mutane suna yi.
wannan akwai wakafi da gwamnati take yi yanzu sabo dal tana tara dukiya.
Tana da shi jiya ma wani
Sun gina wurare da ake sa na waƙafi, kuma aksari kama abu ne na sojawa, surtu waɗanda suka rasu suka bar mata da 'ya'ya. To akwai wani kamfani da aka sarrafa, su ne ke sarrafa kuɗaɗen nan kuma ana ba.
Oh, lallai gwamnatin nan ta yi dabara. Wato soja wanda suka gaji ko waɗanda aka raunata su ko waɗanda suka mutu suka bar 'ya'ya, gwamnati ta tanada musu wani kamfani mai zaman kansa, wanda wannan kamfanin zai dinga juyawa ne don kulawa da waɗancan gajiyayyen. Kaga wannan abu ne mai kyau. Da an daɗe da wanga, ai kaga da an daɗe da samun sauƙi cikin rayuwa. Amma mutum nawa aka darje shi ya tafi lahira abadan ba a ma taɓa yoyon shi ba a baya.
Amma yanzu ka duba jiya jiyan nan har wanga tunanin ya zo, kaga alhamdulillah. Wannan hukuma ta mu sai dai mu ce Alasan barka, Allah ya tsare kuma ya ƙara saddadawa a dinga aiki na cin nasara wanda zai taimaki al'umma gaba ɗaya. Wannan gwamnati in ba yabo dai baka isa ka fallasa ta ba, ƙwarai kuma farawa ne aka yi da izinin Allah. Kunnan ne jakan suna nan baya, ƙwarai da gaske, kunnan ne suka fara alamun zuro kai haka, jakan suna baya za su taho ne da izinin Allah. Kahin mu mutu sai mun ji daɗin ƙasar nan tamu in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, da izinin Allah. A ganewa za a yi, ka san ai tun ana ƙarya ne ƙarya ne, to Allah yana cewa a'a gaskiya ne abin haka yake. Ka san ana cewa ba gaskiya ba ne, kuma sai a ga abin da ake cewa ba zai yiwu ba gashi ya yiwu. Ana cewa ba haka ba ne, sai a ga abin da ake cewa gashi ya yiwu. To shikenan, tun kana kushewa haka koma kana to bari mu ware riya bakin mu kar kunya ta kama mu, mun yi ƙarya iyaka ƙarya, mun yi zagi, mun yi ihu, duk Allah ya kunyata mu. To bari mutum da mutuncin mu mu kama bakin mu. Ai kaga haka abu yake. Allah ka tsare mu. To kaji shi wannan dukiya in an kawo ta ta fai'i gab ɗinta ana sanya ta ne hannun ainihin hannun hukuma. Dai da kamar yanzu wanga misali a ce wanga kamfani ai na gwamnati ne. A ƙa'ida duk abin da aka samu in ta biya ma'aikata, abin da ke riba na sama, ina ruwan wani da shi, naka ne. Kai talaka kana da wata magana a kai? Na gwamnati ne, ita za a kai ma wannan kuɗin. Yanzu ita za ta duba ina masalihil am yake, ina abin da zai gyara al'umma gaba ɗaya, sai ta kalla jiha kaza matsala kaza gare ta, kaza ke gare ta, bari mu magance mata ita wanga karin. Kuma an jima can an ƙara wasu watanni ko shekaru sai ta karkata nan haka, kuma jiha kaza mai matsalar ta, bari mu magance mata da abin da muke samu na riba. To haka ake yi. Ai kaga gwamnati, kamfani ai na ƙarƙashin waye? Na gwamnati ne, ita ke da ikon ta yi abin da take yi da shi. Allah ka ba mu cin nasara. To shine sai ya ce harafin jim, ya ce ja al-kharaju, sai abin da ake kira da suna haraji. Yace al-kharaju huwa ma yudrabu alal aradi allati ihtallaha al-muslimuna wato unwatan. Wato haraji shine abin da musulmai suke ɗorawa akan wato ainihin ƙasashe wanda su suke da galaba a kai, wato wanda su suke da galaba a kai, wanda suka ribance suka ƙwace su. Fa innal imama mukhayyirun inda ihtilali ardan wato bil quwwati baina an yuqassimaha baina al muqatilina wa baina an wato an yuqi'aha, haka ne ko yuqifaha alal muslimina. Wato shugaba shi ke da zaɓi akan wannan dukiya, akan wannan ƙasashe lokacin da ya mamaye su, ya rinjaye suka zamanto ƙarƙashinsa. Idan suka koma ƙasashen shi, shi yake da iko a kai. Imma abin da ake karɓowa na wannan haraji, wato gwamnati ya kasa shi tsakanin sojojin yaƙinsa, ko kuma ya yi musu wani waƙafi wanda zai shafi musulmi gaba ɗaya. Wa yadriba ala man hiya tata yadihi min muslimin wa zummiyin harajan wato sanawiyan wato mustamirran. Wato ya ce kuma zai sa wannan ainihin da yake da suna haraji ne akan wanda yake ƙarƙashinsa, wanda yake ta ƙarƙashinsa daga cikin ainihin na mutum musulmi ne ko kuma zummi ne, a sa musu haraji da za su dinga biya duk shekara, wanda wannan zai ci gaba da wucewa. Wato yunfaqu ba'da wato jiba nihi fi salihil musulmi, wanda za a dinga ciyar da wannan dukiyar a ɓangarori daban-daban cikin gyaran musulmai, musulmi na gaba ɗaya. Kama fa'ala Umaru radiyallahu anhu, kama yadda Umar ya aikata fi ma fatahu min arad Sham, cikin abin da ya samu ya buɗe ƙasar Sham ta dawo ƙarƙashinsa, wal Iraki da ƙasar Iraki, wa Misir da Misira, fi sahi, a bisa zance wanda yake mafi inganci. Duka wayannan suka dawo ƙarƙashin musulunci, Wato suke a da ba ƙarƙashin musulunci suke ba, to yanzu musulunci ke da ta cewa a kai. Mutanen wannan yanki duk da ba musulmi ba ne, wato suna da me yake da suna, galibi waɗanda suka yi rinjaye a kai ba musulmi ba ne, ‘yan kaɗan ne wanda suke musulmai a wancan baya ɗin. To sai ya zamanto an buga musu haraji, za ku dinga biyan kaza a zama da kuke a wannan ƙasa ta Allah, kasancewa ku ba nagartattun bayi ba ne, ba musulmi ba ne ku, shi yasa kuka ƙi zama nagartattun bayi. Wato shine matsala kawai. Amma da ka zama musulmi mutumin kirki, to ka zama nagartaccen bawa. Yace tambihun, ƙarin bayani: law salahal imamul aduwa, da a ce liman shugaba na gaba ɗaya zai yi sulhu da maƙiya ala harajin, akan za su dinga ba da wani haraji mu'ayyanin wanda yake ayyananne, min ardihim, na ƙasarsu, thumma aslama ahlu tilkal ardi, sannan mutanen wannan gari sai suka musulunta, fa innal kharaja yasqutu anhum, to wannan haraji zai faɗi daga kansu, limujarradi islamihim, lokacin da suka musulunta, bi khilafi ma futiha unwatan, saɓanin inda aka buɗa shi wato a ainihin me yake da suna a matsayin yaƙi da cin ƙarfi, wanda aka buɗa shi aka rinjayi mutanen da yaƙi da ƙarfi kenan, su wannan za su tsaya nan wajen. Fa innahu wa in aslama ahluhu mimma wato fi ma ba'du yastamirru madruban ala tilkal aradi. Su mutanen da da yaƙi aka ci garinsu, to ko da sun musulunta, wannan harajin zai ci gaba da gudana akan wannan ƙasashe, wato wanda aka riga aka ɗora musu jizya. Amma su musulman shi kenan sai ya sauka daga ranar da suka dawo suka miƙa wuya shi kenan. Kenan nan wanga haraji irin wanda gwamnati take sawa har a yanzu akwai irin shi ko wanda gwamnati take sawa akwai shi a musulunci. In ana ganin akwai wata maslaha dalilin shi sai a ɗora shi. In kuma an ga ƙasa ta ƙoshi ba ta da buƙatar komi, gwamnati sai ta yahe ma 'yan ƙasa duka, ta ce kowa ya zaman shi, ku ci arziki kawai, muna da komai da za mu komai da komai. Ai haka ne ko? To in babu wa in babu, ana da iko a tsaya a yi lissafin su wane ne masu kuɗi a ƙasar nan. In akwai larura ta wadda za a yi wani aiki kuma ba kuɗi hannun gwamnati, sai ta tsaya ta yi list ɗin duk wanda yake da arziki, a ɗora mai za ka ba da kaza da kaza cikin arzikin kaza mu aiki kaza, kuma dole a ba da. Wanda ya ƙi badawa ana da iko a mai tara kuma a ƙwaci abin da aka ɗora mai dole, saboda an shiga cikin mihali na larura. In babu larura sai a ce babu komai, ba mu san komai wajen ku, sai dai ma mu mu ba ku, kamar yadda Kaddafi ya yi da yana da rai a ƙasar ina, a ƙasar Libya, ko ba haka ba? Ba ya amsa ko sisi wajen wani talaka a ƙasar shi, sai dai ma shi ya ba talakan, banda abin da aka hore na arziki ƙasa. Wanda kaga yanzu muna cikin wahalar isansa a Arlit, ba haka ba ne? Wahala kana ji kana gani da abin hawanka, dole ka tafi ƙasa saboda babu mai. To amma a can ƙasa sai ka tara ɗan ban san kilitir wannan wanda za a cika ma shi kuɗi da yawa a yanzu, amma sai a ce cikin kaso 10 biya kashi 2, sauran 8 ɗin duk gwamnati ta biya maka shi kyauta. Dan ka a baka kyauta ne kawai ka aza kayan banza ne sai a ɗan ma haka. Amma kamar biredi wanda zaka ci gidanka ba sai ka ba da kuɗi. Ɗan wanda zaka ci ba sai ka ba da kuɗi ba, sai in na musamman mai yawa mai tarin gaske shi ne ma ka duba ka gani. Duk da haka mutane suka zo suka zuga 'yan ƙasar suka shiga cikin wani hali wanda Allah ka kiyaye sauran ƙasashe daga irin wannan. Matsala ce mai girman gaske, wato me yake da suna a fito na fito ɗin nan ko zanga-zanga ga gwamnati, tashin hankali ne, yana kawo musifa da rashin zaman lafiya a cikin ƙasa. Allah ka kiyaye. To sai ya ce aljizyatu, ya ce wato darbatun maliyya tu'khadhu min ahli zumma. Jizya wani yanki, wani kaso ne na kuɗi da ake ɗora shi akan wato kafiran amana, ana karɓar shi a wajensu. Nihayatul hauli, a ƙarshen shekara, wa qadaruha mimma wato mimman futihat biladuhum Unwatan arba'atu dananira zahaban, gwargwadonta ga wanda an buɗe garinsu ne da ƙarfi, za su dinga ba da dinari guda 4, au 40 dirhaman, ko kuma dirhami wato 40, fiddatan na azurfa, tu'khadhu min ar-rijali albaligina duna al-atfali wan nisa. Ana karɓar jizyan ne kadai ga mazaje balagaggu, banda ƙananan yara da mata, su waɗannan ba a karɓar su. Wa tasqutu anil faqiri al-mu'dani wal ajizi anil kasbi, wato kuma jizya tana faɗuwa daga dukkanin wanda talaka ne baya da abin badawa, sa'annan da gajiyayye wanda baya da kasuwanci, min maradin, wanda wani rashin lafiya ya danne shi, wa shaykhin haramin, da kuma tsoho wanda yake ya gaji ya yi tukub tukub, duk waɗannan ba a karɓar komai a wajensu. Amma Ahlus sulhi, amma waɗanda an yi sulhu da su an gyara, fa yu'khadhu minhum ma salahu alai, su waɗanda sulhu aka yi da su za a dinga karɓa abin da aka yi yarjejeniya na sulhu, shi za a dinga karɓa a kai. Wa bi islamihim tasqutu anhum kafa, da sun musulunta duk wannan ta sauka da kansu gaba ɗaya. Wa hukumul jizyati annaha tusrafu fil masalihil amma, ita ma jizya hukuncinta ana wato kashi ta ne, ana sarrafa ta cikin abin da zai gyara al'umma gaba ɗaya wadda ke ƙarƙashin wancan shugaba wanda aka nada. Wal aslu fiha qawluhu ta'ala, asali game da ita faɗin Allah da yace qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaƙi dukkanin waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yadda da ranar lahira ba, wala yuharrimuna ma harrama Allah, kuma ba sa haramta abin da Allah ya haramta shi, wa rasuluhu, da manzansa, wala yadinuna dinal haqq, ba sa addini na gaskiya, min alladhina utul kitaba, daga cikin kiristoci ko Yahudawa, daga cikin ma'abuta littafi, yahudu kenan ko kuma nasara. Yace hatta yu'tul jizyata an yadin wato wa hum sagirun, sai sun ba da jizya dole, wato suna kaskantattu, a wato dole za su bayar da wannan. In ba za su zamanto masu imani ba to dole a yi musu wannan. In dai su sun tabbata arna suke, duk abin da Allah ya ce haramun ne, abin da annabi ya haramta su a wajen su halak ne, to wayannan za a tilasta su dole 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 su ainihin bayar da jizya, tun da suna zaune a ƙasar Allah, kuma su ba mutanen kirki ba ne, shedanu ne. An gane ku? To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka bar mu a musulmi, ka raya mu a musulmi akan sunna, ka kashe mu kuma muna musulmi muna kan sunna. Allah ka kare mu talalabiya da mu da al'umman mu gaba ɗaya. Ubangiji ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka arzuta mu tsayuwa da gaskiya da kuma aiki da ita, ka kare mu aikata zalunci da jahilci, innaka ala kulli shay'in qadir. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin. Wato nan ne ƙarshen karatunmu na yau. Kenan malam ya ce in akwai tambaya ko guda ɗaya ko biyu sai a yi, wadda take da alaƙa da karatu, ko kuma in babu sai a yi ta kharij insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malam suka ce babu tambaya ko guda ɗaya.
Da wani ɗan ƙarin bayani na minti 5.
Ƙarin bayani bai fi babban abin da aka ce gwamnati ta yi ba, wanda ya burge ni sosai, na wannan waƙafi da aka yi ga tsofaffin sojoji ko kuma waɗanda wato aka samu salwantar rayuwarsu, waɗanda suna da 'ya'ya marayu, wanda gwamnatin ƙasar nan ta yi musu wani shiri na musamman don sauƙaƙa musu, wanda wannan babban abin yabo ne kuma abin jinjinawa ne, wanda yake nuna gwamnatin ta san abin da take kuma tana da ruhi na addini, saboda addinin musulunci ne ya ce a yi haka. Kuma shakka babu a cikin wannan aikin za su yi galaba ma dama dai suna taimaka ma na ƙasa. Don haka Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya ɗauke ma wani ɗan uwansa musulmi wani baƙin ciki ko damuwa daga cikin damuwoyi na duniya, to shi kuma Allah zai ɗauke masa wata damuwa da baƙin ciki a gobe alƙiyama. A dalilin wannan babban aikin da suka yi, aiki ne na musamman, aiki ne na jin ƙai wanda ana buƙatar irin shi a kowane ɓangare. Wato wannan ba gwamnati kaɗai ba, inda son samu ne duk wani firefe, idan Allah ta'ala ya taimake ka aka naɗa ka firefe a jiha kaza, kafin ka gama wannan shekarun naka guda 5 ko 4 da ake, ka dage ka gina wani abu na musamman wanda sai ka mutu ka bar shi ana cin amfaninsa. Kaga dai wannan da aka yi abu ne wanda dukkaninmu nan ma sai mun mutu ana cin amfaninsa, tunda abin an yi shi ba don wani mutum guda ɗaya ba, don al'umma ne gaba ɗaya. Kuma tausaya ma waɗanda iyayensu suka rasa ransu, marayu, ko kuma waɗanda sun gaji sun bauta ma ƙasa, sun yi fama da al'umma, amma ba su da wani sakamako daga ƙarshe sai lada in suna da ita wajen Allah. Kuma insha Allah za su samu ladar saboda sun yi hidima, wanda kuma sun aikata kurakurai, Allah ka tausaya ka yafe. Don haka dai wannan shine babban abu wanda jinjina ce ga wannan tafiya ta wannan shugaban ƙasa namu. Muna roƙon Allah ya sa musu hannu yadda suka ɗauko wannan niyya ta kirki, Allah ya agaje su. Babban abin da muke faɗi kenan, domin mu gwamnati kowace tamu ce, babu ruwanmu da harkar siyasa ko abin da ya kama da haka. A'a, mu wanda yake ci shine mai gidanmu, kuma shi muke bi, ba ruwanmu yana sallah ko ba ya sallah. A'a, azzalimi ne, ba dai shi ne shugaba ba, mu shi muke bi. In ka ga mun samu matsala tsakaninmu da shi, cewa ya mu bar sallah, ko kuma ya ce wato ga wata doka wadda ta saba ma Ƙur'ani, kuma ya ce dole sai mun yi ta, to a wannan lokacin shi ma za mu dubi maslaha. Shin wannan hukumar da ta ce mu daina sallah, mun fi ƙarfinta? In muka fito muka bankare ta muna iya sauke ta babu matsala? Eh, in haka nan ne sai mu fito. Amma in mun gane ko mun fito kashi za mu sha, to ba ruwanmu, sai mu ce a ci lafiya, mu dai tunda an bar mu mu yi sallar mu, ku yi ta abin da kuka ga dama, ba ruwanmu. An gane ku? Yawwa, tunda mai abin yana nan, ba mu bake da abin, mu dama tsaro ne muke yi gwargwadon abin da muke da iko a kai. Mu nuna mu ma muna da kishi na Allah, dan in ba mu nuna muna da kishi game da addinin Allah ba, in musiba ta taho sai ta share har da mu gaba ɗaya. Ai haka annabinmu ya ce ko, wanda ya ga abu mara kyau cikin ku ya hana, in zai iya da hannunsa, in ba zai iya ba ya yi magana, in shi ma abin zai zama matsala ya yi shiru ya kama bakinsa. To wannan shi ne. Allah ya taimake mu mu duka gaba ɗaya. Allah ya cika zukatanmu da imani, ya cika idanunmu da tausayi, ya cika jikinmu da lafiya, ya ƙara mu arziki sabo daga wajensa, ya sare al'amuranmu, ya haskaka gidajenmu duka, ya kore mana dukkanin ƙasƙanci da tawaya da abin da zai ci karo da muru'a. Allah ta'ala ya ba mu dace duniya da ƙiyama. Iyayenmu da suka zama sanadiyar zuwan mu irin wannan wuri na alkhairi, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ƙasanmu, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabannin Allah ya riƙo da hannayensu, ya arzuta su yi ma talakawa adalci. Mu kuma ka ba mu ikon yi musu addu'o'i da kuma nasiha irin yadda shari'a ta tsara. Jami'an tsaronmu na ɓangarori daban-daban, Allah ka ba su galaba da nasara, kuma Allah ka arzuta su yi ma talakawa adalci. Duk wanda yake da tunani na zalunci, Allah ka hidda shi daga cikin jami'an tsaronmu, ka arzuta shi adalci da son yi ma ɗan uwa irin abin da yake so ga kanshi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.